To, kamar yadda na muku bayani a satin da ya wuce, muna da pending lecture guda saboda hutun sallah da ba mu yi ba ko? Wannan lecture ta shafi abin da ya shafi yara ne, tarbiyyar yara tun daga haihuwarsu har zuwa ƙila mu kai balagarsu. Wane matakai suke takawa a rayuwa, wani abu ya kamata ku iyaye ku yi masu, wani abu ne su suke buƙata, wani abu ne ya kamata a hana, ko kuma wace gudunmuwa ya kamata a ba su. To, da farko yana daga cikin haƙƙi na kai uba ko kuma haƙƙin 'ya'ya a kan ku, ku uwaye. Haƙƙin ɗan da za ka haifa ne ka nema masa uwa ta gari. Haƙƙin ɗan da za ki haifa ne ki zaɓa masa uba na gari. Wato ki zaɓo mai uba na kirki, ka zaɓo mashi uwa ta kirki. Kullum nakan yi misali cewa ba daga ganin mace kawai ta hito daga girin house ko kun haɗe kutungu ta sha kwalliya, ta baɗa aishado, ta sha balbaɗa kumatu, kawai shi kenan sai ka aure ta ba. A'a, ba kawai da ganin shi yana da hali ko yana da kyau ko yana da kaza kawai sai ki aure shi ba. A'a, me ake buƙata? Nagarta. Mun yi lecture musamman kan ya ake zaɓen miji ko ya ake zaɓen mata. To wannan zaɓin da za ku yi, ai ku za ku yi ne don ku zauna lafiya ko? To kuma haƙƙi ne akan 'ya'yanku ku yi wannan zaɓin na kirki. Ila an fahimci me nake nufi. Ɗaya kenan. Dalili na biyu, shi jini bi yake, shi yasa annabi yake cewa a iyyakum wa khudra iddumal, wato ka shedinku kama a ce da ɗanyen ko a ce wannan kan guna mai ɗaci. Jini bi yake yi. Me ake ni da jini bi yake yi? Yaro yana gado ne wajen iyayensa, musamman uwa tasa, yana bibiyar jininta ne. Bari maku abin yadda za ku gane. A Larabci da ko wani abu da suke kira koromozomati, koromozomati. Ina ga da Turanci ma kusan kalma iri ɗaya ce. Wata ƙwarya ce cikin cikin uwa, ita ce take rina yaro. So, da kwai abin da muke ce ma alliqah, alliqah wal buyuda. Shi wannan liqah ɗin shine ƙwayoyin halittar ɗa namiji, wannan buyuda ɗin shine ƙwayoyin halittar ɗiya mace. So, daga sadda liqah ya baro tsatsan bayan mahaifinsa namiji, iya abin da ya kwaho na gado shi kenan ya kwaho sa. Amma su biyu da sadda suka baro cikin cikin uwa kuma za su haɗu ne a wannan ƙwaryar rinin ta kwaramozomatin, su haɗu da na uba, har yaron ya girma har ya isa haihuwa. Kun ga baccin gadon da wannan ɗan halitta ya taho da shi daga tsatsan uba, kuma irin shi ne, in nan ya taho da 20% daga tsatsan ubarsa, nan a tsatsan uwarshi ya taho daga 20%, to nan inda za a rina shi, nan za a rina shi 80% din na uwan ne. So da jinin jikinta yake sha, da shi yake girma, da shi yake duk abin da za a yi. Saboda haka aka ce ka tsananta neman ɗiya ta asali ka aura. Me yasa? Saboda kada wannan abin ya biyo bayanka. Kina haihuwar yaro, ki tada shi ƙofar gida ana soya doya, ya ɗaura zani, ya zama ɗan daudu. Ki ta mamaki me ya faru? To in ka bi, ka bi, ka bi can cikin kakannin uwai wani ya taɓa daudu. Jini bi yake. To nan ka tsananta ka nemo ta kirki, ke kuma yi ƙoƙari daga yau ki zama ta kirki, yadda abin da za ki ta haihuwa nan gaba ya zama na kirki. Kila an gane me nake cewa. So, tunda abin haka ne, menene musulunci ya ɗauko ya aza daga sadda aka samu wannan cikin zuwa a haife sa, zuwa a tarbiyyanta da shi har ya girma? Shine maganar da za mu yi yau. Annabi yana cewa, la'an yu'addiba ar-rajulu ibnahu khairun min an yatasaddaqa bisa'in. Mun yi wannan hadisin ma a baya ko? Ɗayanku ya haihi ɗa ya inganta tarbiyyarsa, shi ya fi alkhairi da ya sadakar mudu guda. Mudu guda, me mudu? Kamar tiya guda, an san mudu wannan da ake awo da shi ko? Muka ce to me hikima cikin wannan magana? Wa ya san pieces ɗin da ke cikin mudu? In kin auno gero tiya guda, ƙwara nawa ne ciki?
Ba a sani ba ko? To sai wata aya can ta ce walazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ati habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ko wanda ya ciyar da dukiyarsa ko wani abu dan Allah, to kamar ƙwara ɗaya ne ya ba da, wannan ƙwara ɗayan sai ya hito sai ya hidda reshe bakwai, jikin kowane reshe da kwai ƙwaya 100, ƙwara ɗaya ta haihu 700. To ke baki san tiya nawa ƙwara nawa bace nan ciki, kuma kowace ƙwara ɗaya ta haihu so 700, kuma Allah na linkawa fiye da yadda ya sa. Kin ga ladar ba a san adadinta ba. To haka ladar tarbiyya ma ba a san adadinta ba. So bari mu tai kai tsaye. A wata aya tana cewa huwallazi yakhrijukum min buduni ummahatikum, min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Haka take ko? La ta'lamuna shay'a. Allah ne yake hiddo ku daga cikin cikunnan mahaifanku mata. Shine yake hiddo ku. Idan ya hiddo ku ka zo duniya, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komi ba. A sadda aka haihi mutum ko ana haihuwarsa jahilinsa ne, babu ɗigo ɗaya na ilimi a cikin kansa, babu. Ba kuma abin da zai iya tunawa. Ko kun taɓa jin yaro ya ce waccan asibitin ce sadda aka haihe ni aka yi kaza aka yi kaza? Bai sani ba. To miye amfanin wannan? Wato Allah na baki ɗa ne zuciyar shi haka take fari kwalba komi ciki. Ke uwa ko kai uba, ku ne za ku fara rubutu bisa wannan zuciya, ku ne za ku fara rubutu bisa wannan ƙwaƙwalwa ɗin tasa. Kila an gane me nake nufi, in ma ku rubuta mai kyau ko ku rubuta mara kyau. Shi yasa wani hadisi annabi yake cewa kowane mutum ana haifuwarsa ne ala fitra, iyayensa ne za su maida shi musulmi, kafiri ko ba majuse ko ba yahudi, amma dai ana haihuwar shi ne bisa fitra. Saboda haka kenan ana haihuwar ɗa ne cikin ƙwalwarsa ba komi, ku ne za ku ilmantar da shi, ku tarbiyyantar da shi, ku gyara saitinsa. To tunda haka ne sai aka ce to me ya kamata a yi? Sai aka ce to kafin ki ta tarbiyyar nan ko kafin ku yi tarbiyyar nan ku iyaye ku sani, daga ran da aka haifi yaro zuwa shekara 5, wasu malaman suka ce 6, wasu suka ce 7, shine iya gejin. Sunan abin dufula mubakkira. Dufula mubakkira wato jarirantaka ta farko. Me ake ni da jarirantaka ta farko? Wato wai lokaci ne da yaro yake sabon shigowa duniya, lokaci ne daga cikin matakan rayuwa da kowane mutum inda ya zo duniya zai taka su. Wannan dufula mubakkira ɗin. A wannan lokaci da kwai abin da ake kira al'usra, sunan ma wata ƙungiya ne haka, al'usra. Me usra? Uwa da uba da su yaran gidan da ke zaune su ake kira usra, family ɗin shi yaran da aka haifa ɗin. To su wannan usra su ne mataki na farko na tarbiyyar kowane mahaluki. Duk wanda aka haifa to zai fara amsar tarbiyya ne daga wajen mahaifiyarsa, babansa, yayyansa a cikin gida. Nan ne wurin amsar tarbiyyarsa. Tarbiyya tana da matakai guda uku. Muna da usra, muna da mujtami, society kenan, muna da almadrisa, makaranta. Wannan wuraren uku su ne ke haɗuwa su ba yaro tarbiyya. To a dufula mubakkira yaro zai fara ansa tarbiyya ne a usra ɗin can, family, ku uwar shi, kai uban shi, ku yayyan shi ko ke yashi. A nan ne yake fara ansa tarbiyya. So a wannan lokaci sai aka ce ki sani wannan yaron da aka haifa bai san komai ba, bai san komai ba. A wurinki zai fara koyan magana, a wurinki zai fara koyan motsi, a wurinki zai fara koyan jami'i harkatihi, duk motsin da za yi da duk abin da za yi a wurin iyaye ke fara koyan su. Har masu tarbiyya ke cewa ko a wannan lokacin da usura ke tarbiyya, to kashi 90 cikin 100 na tarbiyya wurin uwa take. Saboda hannunta yake wuni, hannunta yake kwana, wurinta yake komi. Za ku ga uwa ta san yaran ɗanta wannan yaron, amma uban bai san yaran. Ya ce me ta ce kaza yake nihi ko? Ko da ya fara guna-guna ko ya fara wasu tsalle-tsalle ko wasu wuncile-wuncile, uwa ta san me yake nihi, amma uba bai sani ba. Daga haifuwarsa zuwa shekara 1 aka ce saurin girma yake yi yaron.
Dandanan zaki ga kamar ana busa shi, sai girma yake, sai miƙewa yake. Amma da ya shekara 1, sada zai je ta biyu kuma yake ga kamar daƙile shi ake, yaƙi girma kamar irin wancan girman na farko. To a wannan lokacin shekara 1, 2 ta farko, menene yaro ke buƙata a wurin ki ke uwa? Me yake buƙata a wurin ka kai uba? Da kuma abin da muke kira hajatu tiflin nafsiyya, wato bukatu, personal bukatu na kowane yaro. To daga cikinsu da kwai mi yana son al'agziya. Yaro na buƙatar abinci mai gina jiki. So da haka haƙƙinka ne uba, ka nemo abincin da wannan uwa za ta ci don nonon da za ta ba yaron nan ya gudana, don ta samu natsuwa, ta samu kwanciyar hankali, yaron kai tashi da kuzari, yaron kai tashi da cikakken lafiya. Tawayewa ko kasawa wajen samun abinci mai gina jiki a wannan lokacin sai ya halbi wannan yaron naka in ba sannu aka yi ba. Saboda haka ya kamata uba ya dage, ke kuma uwa ki sani a lokacin da ake wannan matakin, idan uba ya sau abu, ba ke da shi za ku bari hiya da sun yi bacci ku lunkume ba, ba dahawa za ki kina tsaye kina yan masu ga hannu ba, a'a, yaran sun yi ku buƙatar wannan abincin. So da su lokacin ne ake gina ƙwayoyin gina jikinsu masu lafiya, su samu numui, su samu girma, su samu kwanciyar hankali, su samu lafiya, ƙwalwarsu ta riƙa aikin da ya kamata ta yi. Kenan suna da haƙƙi wurin abinci mai gina jiki. Suna son mi arraha, a riƙa ba yaro cikakken hutu a wannan lokacin. Malamai suka ce a samu ɗaki mai tagogi irin wannan da yawa, inda iska ke shiga yana fita, inda ba tsananin zafi, zai samu iska mai lafiya ya bacci a ciki. Ya zama ana tsaftace shi, yana samun wanka lokacin da ya kamata ya samu, lokacin da yake son nishaɗi, tawai, wasa da ake ma yaro, duk suna da matuƙa amfani. Ki auna ki gani, yaron da yake gidansu daga shi sai uwar sai uban kaɗai, wayan shi bai kai yaron da aka haihe su same time da shi kuma gidansu yana da yayye huɗu ko biyar ba. Wayan wancan yaron ya yi wannan mai uwa ita kaɗai. Saboda baccin abin da uwa ke koya mai, wannan yaro ɗaukai ya tawai, wannan ya ɗaukai ya mai dariya, wannan duk ilimi ne yake ƙarawa, ƙwalwar tana ɗaukar abinci a lokacin. Bayan nan yana buƙatar mi? Yana buƙatar alhubbu walhanan. Dama matsayin usra kenan, nan ne yaro ke samun so da ƙauna da kulawa. So da ƙauna da kulawa. Kaki ce a'a, yau shekara 1 yaro ko shekara 2 mi ya sani? Wallahi ya sani. Gwada ki gani, samu wani gidan mai murtuke huska, a miƙo mai riƙa mai faɗa yana mai tsawa, da an miƙa mai zaki ja hoshi da kuka bai so ɗaukai. Amma mai mai tawa mai mai wasa zaki ga yana son sa. Kila an gane me nake cewa. To da kwai tsoro, wata illa da yake ba yaro, idan kika sa yaro ya zama yana matuƙar tsoron ki, bai iya isowa inda kike, to wannan abin na illa har ya affecting kwalwarsa, zai zama mara natsuwa, zai zama mara cikakken tunani, zai zama mara kaihin basira. Saboda lokacin kullum a firgice yake, bai da natsuwar da kwalwar shi za ta iya taime tare abubuwan da suka kamata bai da wannan lokacin. Shi yasa kullum nake faɗa, ki ba ɗanki dama ya zo kusa da ke, ba yaron ka dama ya zama tare da kai, zama free da shi, zai iya gaya ma abin da ya dame sa, sai ka ta kullum matsala. Amma kana ta faɗa shi yana nesa da kai, yana nesa da kai, sadda abin zai faru sai dai ka je ka tarbo wallahi. So da bai da huskar da zai gaya ma. Yaro nawa ke kwana da rashin lafiya bai hidi ma uwa ko uban, ya san faɗa za a yi mai. Yaro nawa ke bai ƙoshi ba bai iya cewa bai ƙoshi ba, faɗa za a yi mai, ke sarkin faɗa. Ba hana ki ma yaro faɗa ba, amma da kwai yadda ya kamata a yi faɗan, kai ya zama na faɗan ya zama kamar kina gwada kin ƙi jinin shi ne, shi abin da zai fahimta kenan. Gila an gane me nake cewa. So kamar yadda na ce muku, dufula mubakkira daga shekara 1 har zuwa shekara 7, so ga shekaru 2 na farko mun ɗiba. Sai aka ce to daga shekara 3 zuwa shekara 4, a lokacin ƙwalwar shi tana da matuƙar buƙatuwa zuwa ga abincin ƙwalwai. Me abincin ƙwalwai? Ilimi. Za ki gan shi kullum tambaya, mama wa ya haihe ki? Baba kai ma kana da uba? Eh? Tambaya, ƙwalwa ke buƙata abinci. So sai malaman tarbiyya suka ce ba a yi ma yaro haɗa dan ya zo ya ce mama wa ya haihe ki, ba haɗa za ki ki ce ka in sana mamma, a'a. Gaya mashi amsa daidai da ƙwalwarsa. Ba shi amsa daidai da ƙwalwarsa, saboda abinci take buƙata. Suka ce a wannan lokaci yana da kyau yaro a fara koya mai abin da ya shafi ilimi ta fuskar rasam, zanunnuka, hotuna.
Wannan da ka gani ita ce giwa, kaga hotonta. Ba ku ga nursery school ba, sai a zo jikin bangon makaranta a zane da abubuwa, littattafansu ma da hotuna da zane ciki. So da ƙwaƙwalwar shi ta ɗauka abu fiye da rubutu a lokacin. Zana mai abin, ga hoton shi, gashi wannan shine kaza, ya fi riƙewa. Bil an gane me nake nufi? Shine ko ga a makarantun nursery za ku ga an zana ga sunan akuya, waye waye, duk an zazzana ma yara. Littattafansu ma za ku ga duk shirme ne, zane-zane ne ciki, ba shirme ba ne. Su ƙwaƙwalwarsu a lokacin shine babban ilimi. In ma kallo yaron zai, zaki ga ya kallon wasannin ko katun ko wani abu, wasu zanunnuka dai da zai gani ya iya karanta wani abu a ciki. So a sanda yaro yake wannan lokacin, aka ce hajat nafsiya nashi sun canza. Na farko, yana buƙata a gwada an hi son shi a cikin gida. To duk abin da zaki yaron ya gane baki son shi, ko ya gane cewa da wane yayi kaza da an ƙyale shi, ni ko da na yi an bige ni ko an man faɗa, sai ya fara ganin an fifita wani a kansa, bai son wannan. Idan zai zo kin share gida da ƙasa, yana wasan ƙasa, aka ce ba hikin kurgaɗe shi ba, a'a, wane zo, kaga na yi shara nan sai ka ɓata, ba daɗi, kaga tsafta kaza kaza, zo nan kai wasan, sai ya fara gane okay, nan kaza ne, nan ba kaza ba ne. Amma da kin hurgaɗe shi da bulala ko wani abu, ko kin daka tsawa ko kin mammare ko wani abu, ko wasa suke da yara da an ce a ta gidan ku, ya ce kan kuje, innan mu mahaukaciya ce, yanzu nan ta koro mu. Shi abin da ya ɗauka kenan. Kila an gane me nake nufi. Shi hakin koma yarinya ke ma a lokacin, abin da duk kika ga ba daidai ba, to bi ta hanyar da zaki gwada mai ba daidai ba. A lokacin, kamar da na ga maki, ƙwaƙwalwar shi ke buɗewa, take so ta san abubuwa. Sana abu na biyu, a wannan lokacin kuma da ƙwaƙwalwar nan tashi take buɗewa, ke uwa ke ce babban magwajinsa wanda zai gane abu ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Ko waje ya fita ya ji an yi zagi ko an yi wata waƙa ko wani abu, ƙoƙari yake ya haddace ya zo gida ya rera ta. Wallahi da ya rera kika yi dariya, to sai ya saving nata cikin kai, lahiya lau wannan yake na mu ta yadda. In wani zagi yayi, ya je yayi gaban ki, baki ce komi ba, wannan abu yayi, sai ya saving, yayi, ya auna yayi. Saboda haka a lokacin in kin ji yaro yayi wani abin da ba daidai ba, kira shi, kwaɓa shi, gwaya mai wannan ba daidai ne, kaka ƙara. To ko waje ya ji an ce mamu ta ce kaza ba kyau, a bari. Bil an gane me nake nufi? Amma sakaci ne yaro ya abu ba daidai ba a wannan gabai, ki riƙa ƙyale shi, sanda ya girma ya saba da abun, bai taruwa. Sana a wannan lokacin suka ce yana da wani abu da ake kira, ban san ya zan hidde shi da Hausa ba, very inquisitive. Abinda bai shahe shi ba sai ya ji ya binciko menene. Za ki ga ɗanki a lokacin kin yi ɗan dambun naman ki, kin sa loka kin rihe, sai ga baƙuwa ta zo. Ana nan ana hira, shi tunani yake kin mance baki ba baƙuwa naman nan ba. Kina nan za ki ga ya fara tahowa, ba kina kai ta ka ba mu wuri magana muke, yana a masu kaza kaza, yana ta nufa wajen doki, ka te ka ba wuri, kai man banna nan, na hana ka tsayawa. Bai tahiya, bai tahiya, yana nan sai dai ki ga ya buɗe ya ɗauko ya ce mama nama zan ci, sai ya aje gaban baƙoi. Sai ladi kaga nama man ce ƙara da ka hiddo, to ga nama ku ci, sai ki kama borin kunya. Kila an gane me nake nufi? Wai shi tunanin shi mama ta mance da kwai nama ga baƙuwa bata bata ba. In aka zo aka ce wai mamanmu ta ce ki an mata kuɓewa, kika ce ba kuɓewa ce mama, da kwai wata tana nan baba ya sau ɗazu. Shi gani yake kin mance. To kakki yadda ya gane ƙarya cike, rowa kike yi, ba shi a matsayin kin mancan. Kila an fahimci me nake nufi. Shi ya sanya a wannan buƙatun da yake da su aka ce babban maganinsu a tarbiyya shine alƙudwa hasana. Alƙudwa hasana, kyakkyawan jagoranci. Dole a lokacin sai kin yi taka tsantsan. Shi yasa a lokacin suke ce ma yaro alwaladu mir'atu baitihi. Yaron hoto ne, majigi ne na gidansu. Yaron da ke wannan shekara 3 zuwa 4 har 5, to masani tarbiyya da ya kalli yaron a waje zai gane ya gidansu ake rayuwa. Wannan yaron gidan shi iyayen shi lahiya lau suke zaune. Wannan yaron gidansu ba lahiya lau ake zaune ba. Wannan yaron da kwai yunwa gidansu, wannan yaron da kwai wadata, wannan yaron da kwai ƙoshi, wannan yaron oshi marowaciya ce, wannan mafaɗa, duk yaro hoto ne a gidansu in ka sani. Bari in baki misali. Idan yaro hito ana wasa nan, zai ku ya ce ni ne mama, a zo a yi ni ne mamanmu. Kai baba ni ban yadda, ni wallahi ba gidanmu za ni. Abin da ya ji uwan na hidi kenan. Shi shine innansu. Ko kuma ni ne babanmu. Kai, ke mutum ne banza ce. Yana practicing abin da uban ke yi a cikin gida.
Saboda haka duk abin da za ku yi a lokacin, ku guji iya idanun yara a wannan lokacin. Rediyo ne mai jini, duk abin da kuke wallahi zai je ya faɗa. Duk abin da kuke yi zai je ya faɗa. In haɗa za ku yi, in mi za ku yi, ku bari sai bai nan sai ku yi abinku ke da mijinki. Amma kar ku sake ku yi gabansa. Saboda shi abin da kuke yi shi yake ɗauka ya sa a cikin jikinsa, shine rayuwarsa. In kuna abu mara kyau shi zai ɗauka ya riƙa yi, in kuna abu mai kyau shi zai ɗauka ya riƙa yi. Don haka ya kamata a lokacin ki iya ma zuciyarki, ka iya ma halinka kai uba. Kada idan ka ya rihe mata ta malahi ka zo gaban yara kai ta wannan kwakwazo kana faɗa kai ta sababi. Ka idan ki ya rihe gaban 'ya'ya ki riƙa rage.